Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Alhadisu thalisu wa thamanuna, hadisi na 83. Qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah zira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, akthiru min tilawatil qur'ani fi biyutikum, ku yawaita karanta alqur'ani a cikin gidajenku. Ma'ana ya kasance kullum ana karanta alqur'ani a cikin gidan, ko da tilawa ne ko musaffa ne ko koyo ne duka. Fa innal baital ladzi la yaqra'u fihi alqur'an, cewa gidan da ya kasance ba a karanta alqur'ani a cikinsa, ya kullu khairuhu, alkhairin gidan yana karanta, ma'ana gidan zai zama mai ƙarancin alkhairi, sai dai wayar sharruhu, kuma sharrin gidan zai yawaita, ma'ana za a dinga yawan samun sace-sace, ɓace-ɓacen abubuwa, wai diku ala ahalihi, sannan iyalan gidan za su rayu cikin kunci. Shine duk rawahu Darul Qudni, Darul Qudni ne ya rawaito wannan hadisin. Ma'anar wannan hadisi shine a yawaita karanta alqur'ani a cikin gidajenku, cewa kowane gida ana buƙatar a rinƙa yawanta karatun alqur'ani a cikin shi, musaffa, tilawa, masu koyo, duka su ya kasance suna yawan karanta shi. Cewa gidan da ba a karanta alqur'ani a cikinsa, alkhairin gidan yana ƙaranci, sannan sharrin gidan yana yawaita, a samu yawan sace-sace da sauran abubuwa marasa daɗi, sannan rayuwar iyalan gidan za su rayu cikin ƙunci da rashin jin daɗi.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.